أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mai girma ciyaman ɗinmu na jam'iyyar PDP, Honorable Bello Aliyu Goronyo, masu girma exco ɗin jam'iyyar PDP na jihar Sokoto, masu girma abokan tafiyarmu, jama'a maza da mata, assalamu alaikum. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda ya nuna mana wannan rana ta zuwa ga shugabanninmu, uwayen jam'iyya, mu zo mu gaida su, mu faɗa musu manufanmu. Domin ita jam'iyya uwa ce ga kowa. Gwamnatin da ke ci, jam'iyya ta haihe ta. Tun nasarar jam'iyya, nasarar gwamnati, nasarar jam'iyya ce. So matakin jam'iyya a jiha shine mataki na koli gaba ɗaya. Domin shugabannin jam'iyya suke jawo ma, suke ja, suke gwada ma gwamnati hanyar da alƙawalukan da an ka yi, hanyar da an ka yi, da amanar da an ka ɗauka. So kaga duk waɗanda ke gwada mai gwamnati hanyar da an kai da a tunatar da su, sun zama uwaye yabawa. Domin duk ci gaban da aka samu cikin jihar nan, mun san rawar da jam'iyya ta ba da. Muna ga Allah, muna ƙara ma Allah godiya, kuma muna yi ma shugabannin jam'iyya godiya. Ita tahiyar siyasa, kowa ya san cewa mu muna ba da goyon baya, muna bin shugabannin jam'iyya. Shi ya sa muka zo nan kafin mu fara zuwa ko'ina, muka zo mu nemi tubarrakinsu kuma mu faɗa musu manufar da jama'a ke yi a kanmu. Shi da ya sa muka zo nan, muka ga cewa bai kamata a ce mu yi magana da kowa ba. Jam'iyya ita uwar kowa, so dole mu fara zuwa nan wajen mu faɗa musu cewa jama'a na da sha'awa da mu fito takara. So wannan sha'awar ba a yanke ta ba, ba a ce za a yi ba, ba za a ce za a yi ba, sai mun zo mun faɗa ma jam'iyya, mun nemi shawararsu, mun nemi addu'o'insu, mun nemi tubarakinsu. Ni matsayina na kwamishina na mai girma gwamnan Sokoto, Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal, ina wa Allah godiya, ina ƙara mishi godiya da ya bani damar tahowa mai aiki tare da shi, da ya ba mu damar tahowa mai aiki ƙarƙashin shi, domin na umfana kuma na koyi abubuwa da yawa ƙarƙashi ne. Ganin ƙoƙarin da yake a jihar Sokoto, ganin ƙoƙarin da yake yi a jihar Sokoto wanda kowa ya amince, shi ya sa dukan mu nan kowa ke addu'a cewa mu ara ma Najeriya shi. Muna roƙon Allah ya tabbatar mai da kujerar nan cikin sauƙi da yardar Allah da yardar jama'a. Muka ganin cewa ya kamata a ce mu shigo cikin takalman mai girma gwamna Aminu Waziri Tambuwal, saboda matsayinmu na 'yan majalisar zartarwa na jiha, mu zo mu ga cewa abin da ya ɗaura na ci gaban jihar Sokoto, mun ɗaura daga nan, ci Sokoto ta ci gaba, ta kai manufar da ake son kai. Domin shi mulki kowa ya san Allah gaba da shi, kuma dukkan muna da annan mun imani Allah ke yi, duk abin da kuma Allah ya yi haka take. Ba mu zo ne ba, mutane ba su turo mu nan wajen ba na samu gaba na cewa mu zo mu shawara ga jam'iyya da jami'a, sai don cewa sun ga cewa muna iya yi, kuma insha Allahu ba za mu ba da kunya ba. Don haka mun zo nan Domin mu faɗa ma jam'iyya cewa ga abin da mutane ke da ra'ayi a kan mu, kuma muna godiya gare su, kuma su ma nan mun zo matsayinsu na uwayen kowa da kowa mu faɗa musu ƙudurinmu. Ita jam'iyya kowa ya san cewa kamar lada ce da ita ake hawa a tafi sama a aikata abubuwa. So mu idan muka hau, in Allah ya rubuta an ba da goyon baya, ladan nan lada ci da riƙewa, ba irin wanda suke hawa su yi shiru da lada ta wada ba. Mai girma kuma ya ɗauko ayyuka da yawa da yawa. Mun ga harkar ilimi, harkar tsaro, harkar noma, harkar lahiya, harkar matasa. Duka waɗannan abubuwa ne da aka ɗauko masu muhimmanci. Kuma ƙudurinmu shine mu ci gaba da yin wannan abubuwan inda Gwamna Aminu Waziri Tambuwal ya tsaya. Duk sector by sector da muke son mu shiga, muna son mu ga mun haɗa da 'yan kasuwa sun zo an haɗa an gina jiha mu ta zama abin alfahari ga kowa da kowa. Don ta haka kawo ma'aikata, ta haka za mu samu duk matasan nan da Allah ya sa ƙarshen jagoranci a Honorable Aminu Waziri Tambuwal, gwamnan Sokoto. Yanzu ga yana mun zo muna da aikin yi, an samu gaba, kuma insha Allah ya aka zo aka samu ci gaban gwamnati, za a zo a ga an ƙara ci gaba. A wannan bagire nake ƙara kira ga, muna ƙara godiya ga jam'iyya da ta ba mu wannan dama muka zo wajenta, domin duk abin da ake faɗi wani lokaci a rubuce za a yi ƙara gani ne. Ita jam'iyya take kowa ce ga kowa, shine muka zo da ƙudurinmu na yadda muke ganin cewa in an ba mu dama, tsarin da za mu yi ma jihar Sokoto shine na ci gaba, shine muka rubuta shi a nan. Amma wannan rubutu shawara ce da muka tsaya muka yi cikin gida. Yanzu mun kawo ma jam'iyya ita da uwa ta ƙara dibawa, ta amince, wajen gyara ta gyara, wajen ƙarawa ta gyara, domin a ga cewa an ci gaba da Sokoto, an ci gaba gaba ɗaya a Najeriya.
Sai ɗan dattijo.
Dama ta ba mu dama mu zo mu ganta haka cikin takardarmu da muka bata, kuma ta anshi roƙonmu na cewa mu zo mu ganta, muna mata godiya. Kuma cikin wannan takarda mun neme ta ba mu ta faɗa ma sauran hukumomi cewa za mu zo mu gansu yadda muka ga EXCO haka, mu zo mu ƙara faɗa musu manufofinmu gaba ɗaya local government ɗin Sokoto. Bismillahir Rahman.